Ilaha illallah. Babu wani zikiri da ya kai wannan zikiri falala, kamar yadda mafificiyar addu'a ita ce faɗin alhamdulillah. Da haka alhamdulillah, faɗinta a matsayin ibada, faɗinta a matsayin jumla, wata ibada ce wadda take mai matsayi da ƙarawa bawa kusanci ga Allah subhanahu wataala, kuma take fassara godiyarsa da yabansa da ɗaukakar sha'ani da bawa yake ganin Allah subhanahu wataala ya kai na matsayi a kansa. Rabbil alamin, Ubangijin talikai, shi kaɗai yake da mallaka, cikakkiyar mallaka wadda ta ƙunshi halitta, ta ƙunshi raino, ta ƙunshi kulawa, ta ƙunshi jujjuya al'amura. Ba wani wanda yake ya mallaka da ya isa ya yi mallaka kwatankwacin mallakar da Allah subhanahu wataala ya yi wa bayinsa, kwatankwacin mallakar da Allah subhanahu wataala ya yi wa abin halittarsa. Duk irin ƙarfin mulkinka da ƙarfin ikonka, kana da iyaka, domin za a kai zuwa ga inda baka isa ka amfana ba, baka isa kai komai ba, baka isa ka hana ba, baka isa ka daƙilar ba, baka isa kuma ka sa ba, sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda kuma ya ba da dama, ya ga dama wannan abin ya kasance. Da haka mu sani cewa mallaka ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala mallaka ce wadda take jumlatan wa tafsila. A dunkule Allah ya mallaki bayinsa, sannan a rarrabe ya mallaki dukkanin wani abu wanda yake da alaƙa da wannan bayin. Da haka Ar-Rabbu suna ne da yake fassara cikar mallaka. Shi yasa malamai a yaren Larabci suke cewa Ar-Rabbu ba a faɗanta da kowa ko akan kowa sai ga Allah Maɗaukakin Sarki shi shi kaɗai. Yayin da aka tashi za a haɗa ta, ana so a jingina ta ga wani, to sai dai a yi mata idafa, kuma ba za a wannan ita, sai dai a ce Rabbul Bait, mamallakin gida, amma ba za a ce Ar-Rabbul Baiti ba, saboda wannan ta Allah ce kaɗai, bai ta tarayya da kowa a ciki ba. Da sauran misalai, idan ya zamanto ina mallakar wani abu na duniya, kamar misali mu ce mota, kamar abin hawa, kamar kaza, dukkanin wannan mallaka ta bawa, to mallaka ce wadda take takaitacciya mai iyaka. Akwai inda za a je kai da kanka ko ba a gaya maka ba, ka san an zo magaryar tikewa. Dole ne a nan gurin ka yi saranda, ka miƙa wa Allah lamarinsa, domin mai Ubangiji shine kaɗai yake da wannan cikakkiyar mallakar. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine ya halicci komai, shine ya halicci komai, duk wani abin halitta. Kullu a nan aka ce ya game komai wanda ba shi ba. Da haka duk wani abu da kike ji da kina ganin kin mallake shi, to ba ki da ƙarfin juya shi. Iyakar juyawar da zaki tana da iyaka takaitacciya, da akwai inda in an ɗara baki isa ki amfana ba, baki isa ki cutar ba. Yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ard. Allah shine yake jujjuya al'amura. Ashe bayan mallakar, juyawan ma da sarrafawar baki isa ba, ban isa ba, bamu isa ba, sai yanda ya so sannan zai ba mu dama da ikon da za mu iya sarrafawa, bisa yana biyo bayan dama da ya ba mu na mu sarrafa wannan abu. Da haka in kin ga kin sarrafa abu, ko kin juya shi, ko kin yi wani ƙulla-ƙulla, al'amari ya rushe, to kar ki ɗauka iyawarki ce ko dabarar ki ne. Me ba da daman ne ya ga dama ya baki damar da zaki aikin kuma ya tasiri. Inda ya so sai ki wahala, ki yarfa gumi, ki kai goro, ki kai mari, kuma ki gama gabaki ɗaya abin da kike so ɗin ba zai yiwu ba. To amma sai ya iya baki dama ki yi, kuma ta iya yiwuwa wannan damar da zai baki ta kasance jarabawa ce a gare ki ko ni'ima ce a gare ki, gwargwadon yanda kika kulla a zuciyarki na yanda kika nufaci wannan aikin ko wannan al'amarin da zaki. Da haka dole ne mu yi yabo ga Allah subhanahu wata'ala a matsayinsa na wanda yake da cikakkiyar mallaka akan bayi. Da haka a dunkulen an ce alhamdulillahi rabbil alamin, kama ana ba mu wani dalili ne da yasa za mu gode wa Allah subhanahu wataala, saboda shi ne ya mallake mu cikakkiyar mallakar da babu wani wanda ya isa ya mallaki abu irin mallakar da Allah subhanahu wataala ya. Maliki yaumiddin. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da faɗa mana a cikin wannan sura mai albarka, ya ce maliki yaumiddin, kamar ana ɗorawa ne akan zancen da ya gabata. Alhamdulillah ɗin nan, me isa za a ci gaba ko za a yi godiya ga Allah subhanahu wataala bayan kasancewar shi ubangijin talikai? Sai ga wani dalilin ya kuma biyowa baya, saboda kasancewar shi mai mulki ko mamallakin ranar sakamako.
Na'am. Afwan, Ar-Rahmanir Rahim. Na sa a raina ba zan yi Ar-Rahmanir Rahim ba saboda mun fassara ta jiya gwargwadon abin da dama ta bayar a cikin basmala. Shi sa kai tsaye sai tunani na ya tafi akan Maliki Yawmiddin. Ar-Rahmanir Rahim, Allah ya ci gaba da gaya mana daga cikin sunayensa kyawawa da siffofinsa masu kamala, Ar-Rahmanir Rahim, wanda kamar yadda na faɗa jiya mun yi bayani mai tsawo akan abin da ya shafi wannan sifa guda biyu ko waɗannan sunaye guda biyu na Allah Subhanahu wa ta'ala. Maliki Yawmiddin, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana cewa shi ne mamallakin ranar sakamako, shi ne mai cikakkiyar mallaka da sarrafa ta yanda ya ga dama a wannan rana. Duk wani mai mulki a ranan nan bai isa ba, bai kai ba. Inda za a zo a yi kuwa ɗaga murya a ce ina wane a wannan rana, duk yanda yake ganin yana da mulki, yana da isa, yana da dama a duniya, bai isa ya ɗaga ko kansa ba, domin an je gaban shugaba wanda babu irinsa, an je gaban mai halittar da ba wani wanda yake a gabansa. Shi ne mai zartarwa a wannan rana, shi ne mai cewa ga yanda za a yi kuma dole a bi. Kowane bawa yana cikin hali na jin cewa bai kai ba, bai isa ba, yana cikin tsoro da ɗarɗar da tashin hankalin na menene abin da zai biyo baya. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranar da wata rai ba ta mallakar wani abu akan wani bawa wanda ko akan wani rai na yanda za ta yi mata shi na isani ko na cutarwa. Kowa a ranar nema yake yi, kowa a ranar mafita yake nema. An je gaban mai mulkin masu mulki wanda babu wani mai mulki wanda ya kusa da shi ma ballantana ya kai shi ko ya wuce shi. Malamai na ƙira'a ta Alƙur'ani suna karanta wannan kalma ta maliki a yanayi guda biyu. Imam ko Alƙari Asim ibn Abin Najud al-Kufi da Abi Hamza al-Kisa'i sun kasance suna karanta wannan kalma da maliki. Ragowar ƙari'ai kuma suna karanta ta da maliki. To bari mu gani, shin in an ce maliki da maliki duka dai kalmomi ne guda biyu da suke samo asali daga almulk, mulki. To amma canjin wasalin yana da wani nau'i na ma'ana da zai ƙara fitowa da shi fili kuma ya ƙara wa ɗayar haske akan ɗayar. Malamai suka ce maliki yana nufin mai cikakkiyar mallaka da yake sarrafa ta yadda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, a yanayin da ya ga dama. Shi yasa ya faɗa yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi izni. Ba wani wanda ya isa daidai da gyaran murya yayi, ballantana ya furta wata makana a wannan rana, sai da me? Sai da izini na Ubangiji Subhanahu wataala. Sai suka ce kuma maliki yana nufin mai cikakken iko ta yanda zai ba da umarni, ya hana, ya kuma sa a yi ba tare da wani ya isa ya sa mishi hannu a cikin wannan hanawar ko sakawar ba. Da haka waccan maliki tana nuna cikakkiyar mallaka, wannan kuma maliki tana nuna cikakken iko. Da haka in aka ɗauke su duka a cikin wannan lafazi ko bambancin wasali guda biyu, za mu ga suna ƙara ma wa junansu ƙarfi ne. Limanil mulkul yawm? Lillahi alwahid alqahhar. Shin waye wani wanda ya isa? Wane ne wani mai mulki a wannan rana? Ba wanda ya isa sai Allah Subhanahu wata'ala shi shi kadai. Almulku yawma idin alhaqqu lirrahman wa kana yawman 'ala alkafirina asira. Wannan rana rana ce ta tashin hankali da firgici ga kowa a cikin halittun Allah. Amma kafirai da wanda suka bijirewa umarnin Allah da wanda suka kasance suna aikata sabo ga Allah, to suna cikin tashin hankali da damuwar na menene abin da za su samu na sakamako. Shin akwai mafita ko babu? Kowa yana cikin tsoro da ɗarɗar da halin firgici. Addin ko yawmuddin, malamai suka ce a nan gurin nassi ya zo ƙarara inda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa yawmuddin ita ce yawmul jaza, ranar sakamako, ranar alkiyama. Kamar ka ce to wannan yana daga cikin sunaye na ranar alkiyama, ranar da Allah Subhanahu wata'ala zai yi sakamako ga bayinsa. Wanda ya aikata kyakkyawa, Allah ya azurta shi, ya bashi makoma cikin rahamarsa, ya azurta shi da aljanna, Allah ya samu a ciki. Wanda kuma ya yi kuskure ko ya kasance ya kafirce wa Allah Subhanahu wata'ala, to Allah Subhanahu wata'ala sai ya azurta shi da makoma wadda take ba a fata, ita ce wuta, wal iyazu billah, Allah ya kiyashe mu. Fakama tudin tudan, abin da ka aikata, gwargwadon abin da ka aikata na Aiki wanda yake bayan cikakken imaninka ga Allah subhanahu wataala, to gwargwadon yadda za ka samu sakamako wanda yake mai kyau, bal ma ka ƙara samun ɗaukaka a gidan aljanna sakamakon wannan ayyuka da ka aikata sama da watakila wanda waninka ya aikata. Allah ya dace, ya ba mu dacewa, ya azurta mu da kyakkyawan sakamako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da faɗi a cikin wannan sura mai albarka, gare ka ne kaɗai muke bauta kuma gare ka ne kaɗai muke neman taimako. A nan gurin kamar ka ce bawa da yake karanta wannan sura yana ƙara tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala cewa ya yadda da cikar mulkin Allah a kansa, ya yadda da ikon Allah subhanahu wata'ala a kansa, ya yadda da cewa ba wani wanda ya cancanta da a bauta masa sai shi shi kaɗai, ya yadda da cewa ba wani wanda za a nemi taimako a gare shi cikin irin nau'in taimakon da ba wanda ya isa ya aikata, ba wanda ya isa ya ba da dama sai Allah subhanahu wataala. Da haka malamai a nan gurin suke cewa iyyaka na'budu, taqdimin wannan maf'ulun bihi din da aka yi na iyyaka akan fi'il din na na'budu wa nasta'in, an yi shi ne saboda a iyakance, a nuna tsananin iyakance cewa bautan nan cikakkiya da neman taimakon nan cikakke ba ga wanda za a yi shi sai ga Allah subhanahu wataala. La'alla da an sa cewa iyaka ta zawo a baya, sai ya zamanto na'budu iyaka wa nasta'inu iyaka, za mu nemi ko kuma za mu bauta maka kai kaɗai, kuma za mu nemi taimako a gurinka, za mu nemi taimako a gurinka kuma za mu bauta maka. To ta iya yiwuwa wani ya shigo a ƙarƙashin haka ɗin, amma gabatar da cewa gare ka ne kaɗai to ya kore kowa. Da haka wannan kamar alkawari ne bawa yake kullawa tsakaninsa ga Allah subhanahu wataala na cewa zai iyakance bautarsa gare shi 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 kaɗai. Idan zan yi sallah, in yi ta saboda Allah. In zan yi azumi, in yi saboda Allah. In zan yi sadaka, in yi saboda Allah. Dukkanin wani nau'i na ibada, ta yanda ma'anar ibada take na cewa wani aiki ne ko wata magana ce da bawa zai yi ta saboda neman yardar Allah subhanahu wataala, to kar in ɗauke ta in sarrafar da ita zuwa ga wani Allah subhanahu wataala. Ko menene, ki yi ƙoƙarin ki sabarwa da kanki, ki tarbiyyanci zuciyarki na cewa ki ɗayanta Allah subhanahu wataala a cikin ayyukanki, ki nemi yaddarsa shi shi kaɗai, ki tsananta ikhlasinki, ki yi ƙoƙari ki yaƙi shaiɗan. Wannan ja'in jaɗin da shaiɗan yake yi da bayi a cikin zuciya ba wai wani abu bane ba na cewa kai baka tsoron Allah. A'a, Annab sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi wanda yake ingantacce cewa shaiɗan yana neman yanda zai yi ya halakar da ɗan adam yanda yake gudana a cikin jikinsa kamar yadda jini yake gudana a jikin ɗan adam. To don haka kullum kiki kaka kuke yi ke da shi, muke yi mu da shi, ya ja mu ja, ya ja mu ja, domin me? Shi alkawari ne dama ya ɗauka a gaban Allah na cewa sai ya halakar da bayi. Da haka baya raina kowace irin gaba, duk ƙanƙantarta, da zai ja ki ki aikata wani abu ba don neman yardar Allah ba, domin shi dama fatan shi ya samu ya ja runduna mafi yawa a cikin jinsin ɗan adam, domin shi dama korarre ne daga rahmar Allah, kuma neman mabiya yake yi wanda za su kasance sun share kashi, sun yi tarayya da shi a cikin wannan korewa da Allah ya masa daga rahamarsa. Da haka ki iya bakin ƙoƙarinki ki sabarwa da zuciyarki duk abin da zaki na alkhairi, to ki sa Allah a gaba, ki sa neman yardar Allah ta zamanto a gaba. Kina cikin yin, shaidan zai iya kawo miki farmaki. Kar ki yadda ki ce ai tunda na kulla niyya tun farko shikenan. A'a, ki yi ƙoƙari ki yaƙe shi iya ƙarfinki, domin ba ki da wani abokin gaba da ya kai sa, ba ki da wani wanda yake zaki yaƙe shi a rayuwarki gabaki ɗaya kamar wa? Kamar shaidan, domin shi neman ki yake yi fafur, so yake ki halaka. Ke kuma so kike lallai kina fatan ki kasance a cikin fi'a ko wani yanki na ɗan adam wanda za su kasance sun samu rabauta da samun kyakkyawan sakamako a gurin Allah subhanahu wataala. Da haka ku kishiyoyin juna ne ke da shi. Kar ki sakan mai ragamar da zai yi tasiri a kanki sama da yanda ya kamata a ce kin ba shi dama. Akwai lokutan da yakan iya cin galaba a kanmu saboda rauni irin na ɗan adam, amma kar ki bari wannan lokuta su kasance su ne mafiya yawa. A'a, ki yi ƙoƙarin har kullum ki riƙa Yaƙi da shedan gurin duk abin da zaki na ibada ya kasance kin ɗayanta shiga Allah subhanahu wataala. Sannan ki nemi agajin Allah subhanahu wataala akan komai da zaki na bautata mishi. Dukkanin wani al'amari da zaki a rayuwarki wanda ya ƙunshi bautar Allah, a'a, ya ƙunshi rayuwarki ce ta yau da gobe, to ki nemi agajin Allah akan wannan al'amarin, sai Allah subhanahu wataala ya taimake ki, ya baki nasara, ya baki dacewa. Ki kiyaye dokokin Allah, ki mai biyayya, sai Allah ya taimake ki. Kamar yanda hadisi ya inganta wanda ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ban manta ba Mu'adh bin Jabal, yake cewa wata rana ya kasance yana tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin hawa, sai annabi yake ce mishi, ya kai ɗan yaro, in gaya maka wasu kalmomi wanda za su amfane ka. Ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu nemi neman yaddar Allah subhanahu wata'ala, mu ikhlasi a gare shi, sai ya taimake mu. Kamar haka ne wannan hadisin ya ƙara fito da abin a fili. Duk abin da zaki, in kika nemi taimakon Allah, kika nemi agajinsa, kika bautata mishi shi shi kadai, sai ya taimake ki akan al'amuranki a cikin rayuwarki baki ɗaya. Da haka dai mu sani cewa ibadar mu kadai za a ma mu tsantsanta ta ne ga Allah subhanahu wata'ala, ba tare da mun haɗa shi da wani abu cikin bauta ba. Sannan neman taimakon mu da agajin mu ya kasance ga Allah ne kadai, ba ga wani ba, domin wasu sukan iya dacewa a gurin tabbatar da iyyaka na'budu, amma in aka zo iyyaka nasta'in sai a samu matsala. Wata ta yi imani da Allah, ta yadda shine mai iko, shine mai juya al'amura, shine ya halicce ta, shine kaza, amma da an shiga wani hali na matsi, wani tashin hankali ya sako kai, to sai kiga an samu matsala a nan. Watakila shedan ya iya wasafta mata cewa bari ta je ta nemi agaji a gurin wani, bari in je wurin malami addu'a zai yi min, bayan ba malami bane ba, muna malamai ne, yana amfani ne da sunan malami saboda ya fito ko ya ƙawata abin da yake aikatawa na barna, ya ɓoye shi daga ciki. Sai a samu matsala a nan. Wata ɗan samu matsala da miji, sai a tafi can. Wata ta samu matsala da abokiyar zama, sai a tafi can. Wata ta samu matsala a kasuwanci, sai a tafi can. Kai, wasu ba ma matsalar suka samu ba, kasuwancin ne ake yi, sai a ga a'a, bari sai an haɗa da 'yan wa'innan abubuwan dan a samu kasuwa. Mijin ne ake zaune da shi, sai a ga sai an haɗa da wa'innan abubuwan sannan za a mallake shi. Kishiyar ana zaune da ita, gani ake yi sai an bi wa'innan hanyoyi sannan za a samu ɗaukaka a kanta. Wanda wannan kuskure ne, kuma yana daga cikin abin da yake barazana ga rayuwar mata a ɓangaren abin da ya shafi imani da kyautatuwar aƙida. Da haka mu kiyaye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu yi ta tun ƙarfin mu, domin a cikin ta ne nasarar rayuwar mu da rabautar mu ranar gobe kiyama gaba ɗaya yake a tattara a ciki. Allah subhanahu wataala ya mana muwafaqa. Bismillah malam.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Ma'ana a nan gurin kamar mai karanta suratul Fatiha yana roƙon Allah subhanahu wata'ala cewa ya shiryar da shi ya kuma tabbatar da shi akan hanya wadda take madaidaiciya, hanya wadda take ta neman yardar Allah subhanahu wata'ala, hanya wadda take ta neman kyakkyawan sakamako, wato samun rabauta da aljanna ranar gobe kiyama. Almustaqim, wanda babu wani karkata a cikin shi, babu wani tuntuɓe a ciki, hanya ce wadda take miƙaƙƙiya ɗoɗar, babu kwane-kwane, babu kwazazzabo a ciki. Hanyar Allah subhanahu wata'ala a miƙe take ɗoɗar, duk wanda ya bi ta to zai ji a zuciyar shi cewa lallai da gaske ya bi hanyar Allah, domin ita hanya ce da babu kwalo-kwalo a cikinta, hanya ce wadda take wadiha, a bayyane take. Wanda ya so ko ɓata ya so ya ja shi shine zai riƙa ganin kamar akwai damuwa, akwai kwane-kwane, akwai wahala, akwai tuntuɓe. Amma duk wanda ya ɗayanta Allah subhanahu wata'ala da gaske, imanin na gaske a zuciyar shi, to lallai ne ya ji cewa a zuciyar shi hanyar Allah hanya ce guda ɗaya wadda take miƙaƙƙiya, babu kwano-kwano a cikinta ko kuma wani abu wanda zai kasance ya amsa sunan tuntuɓe ko tasgaro a cikin wannan tafiya.
Da haka a nan gurin kamar bawa yana roƙo ne ga Allah subhanahu wataala, bayan ya gama jero yabo da godiya ga Allah, ya gama ƙulla alkawari tsakaninsa da Allah na cewa zai bauta mishi shi shi kaɗai, kuma zai nemi taimako da agaji a gurinsa shi shi kaɗai. To ga agajin an fara nema. Babban agaji shine Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ke akan hanyar gaskiyar da ya ɗora ki akanta. Wannan sura da kike karantawa, kina karanta ta ne a matsayinki na musulma, a matsayinki na wadda ta yi imani da zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a matsayinki na wadda ta yi imani da Alƙur'ani cewa gaskiya ne. To don haka kina roƙon Allah ya tabbatar da ke akan wannan hanya ta shirya da kike ciki. Bayan shiryar da ya miki, to ya ƙara miki shirya. Ƙarin shirya shine ya ƙara miki imani da ƙanƙame dokokinsa da shari'arsa a cikin zuciyarki. Ki samu nutsuwa da sakankancewa da cewa hanyar nan da kike kai ita ce hanya ta gaskiya, wadda babu wata hanya mai miƙewa, babu wata hanya da za ta haifar wa da ɗan adam ɗa mai ido a rayuwarsa ta duniya da kuma makomarsa ta zamanto kyakkyawa a ranar gobe kiyama sai wannan hanya ita kaɗai. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa siratal ladina an'amta alaihim. Wace hanya ce wannan? Kamar mai tambaya ya tambaya, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu zuwa ga hanya wadda take miƙaƙƙiya madaidaiciya. To wace hanya ce wannan? Sai Allah ya ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda aka yi ni'ima a gare su. Suwaye waɗannan wanda aka yi ni'ima a gare su? Shine Allah subhanahu wata'ala ya fassara mana a wani gurin: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana suwaye wanda ya musu ni'ima, ni'ima wadda take amsa sunanta ni'ima ta gaske, ni'ima wadda take ita ce haƙiƙanin ni'ima da ɗan adam yake buƙata, ba wani abu da ido zai iya gani na ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya da muke ɗauka kamar shi shi kaɗai ne falala, shi shi kaɗai ne ni'ima ba. Haƙiƙanin ni'ima yana cikin ɗa'a ga Allah subhanahu wataala. Haƙiƙanin ni'ima yana cikin ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Allah subhanahu wataala ya bashi saƙo ya zo mana da shi. Haƙiƙanin ni'ima yana cikin ƙoƙarin kwatanta saƙon da annabawa suka zo da shi, to ka ji da gaske so kake ka bi wannan saƙon sau da ƙafa. Gasgata wadda bayan Allah siddiƙai suka yi wa saƙon Allah, ka ji cewa kana so ka kamanta. Gasgata wadda shahidai suka yi ma wa saƙon Allah, suka yadda suka sakankance cewa wannan hanyar Allah ce, har suka sadaukar da jininsu da rayuwarsu, suka sadaukar da dukiyarsu da duk wani abu da ɗan adam yake so yake takama da shi a rayuwar duniya saboda neman yardar Allah. To kai ma ka yi ƙoƙarin ka gasgata ko ka aikata irin wannan gasgatawa, ka gasgata Allah subhanahu wata'ala irin gasgatawa da salihan bayi suka yi, ka yi ƙoƙari kai kamanceceniya da su. Sai Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Ya ishi mutum kyakkyawan abokin tafiya, kyakkyawan abokin kwaikwayo, kyakkyawan wanda zai kasance kin gudanar da rayuwarki akan kwaikwayonsa shine irin waɗannan jerin gwanan bayan Allah da Allah subhanahu wataala ya lissafa su. Da haka ki yi ƙoƙari a cikin rayuwarki ta yau da gobe ki samar wadda kanki abokiya ko ƙawa wadda take mai neman yardar Allah, saboda wannan shine ake sa ran cewa zai haifar miki da ɗa mai ido, domin za ki kwaikwaye ta ko kin shirya ko baki shirya ba. Za ki tsinci kanki ɗabi'unki suna naso a jikinta, ɗabi'unta suna naso a jikinki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga mana misali na waɗannan mutane guda biyu da za ka iya zama da su, ɗaya ka samu alkhairi, ɗaya ka samu akasin haka. Ya buga mana misali da mai sai da turare. Duk inda kika yi ƙawa wadda take sai da turare, kina zaune a kusa da ita, kin more. Mafi ƙarancin abin da za ki samu shine ki shaƙi daddaɗan ƙanshi. To ta iya yiwuwa ta ɗauki turaren nan ta baki, ta iya yiwuwa ki siya ke ma ki amfana da shi. Ala ayi halin dai, tarayya da ita ya zamanto miki me ci gaba ne da nasara da jin daɗi. Kamar yadda in kika zauna a makotaka ko kusa da wanda yake makeri ne, yana amfani da ziga-zigi a gaban wuta a makera, to lallai sai kin cutu, zafi ya ishe ki, tartsatsin wuta ya naso ki, duk ki kwashi kauri a jikinki, ki tashi ki fito daga gurin ba tare da nutsuwa ba, saboda me? Baki zauna a guri mai daɗi ba. Kwatankwacin haka ya kamata mu riƙa zaɓen Ƙawaye da abokan da za mu riƙa ƙulla mu'amala da su a yau da gobe, domin ba ana fatan rayuwa ba ne ba kaɗai ta zamanto iya ta duniya. So ake a duniya a taimaki juna, a rayu a kyakkyawar rayuwa, gobe lahira a sami kyakkyawan sakamako. Al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Haka Allah subhanahu wataala ce duk wata ƙawance, duk wata abota, duk wata alaƙa tana tashi ne a matsayin adawa ranar gobe kiyama, sai alaƙar da aka ƙulla ta saboda neman yardar Allah, alaƙar da aka gudanar da ita bisa neman yardar Allah, bisa abin da Allah da manzansa suke so. Da haka in kina so ki sami kyakkyawar rayuwa, to ki samar wa kanki abokan mu'amala waɗanda suke nagartattu. Da wannan ne za a yi fatan cewa lallai rayuwarki za ta iya inganta. Sai Allah subhanahu wataala ya ce zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Idan kika ga kin samu kanki kina kwaikwayon waɗannan bayan Allah, in kika ga kin samu kanki kullun damuwarki ya zaki ki gyara rayuwarki, ki bauta wa Allah subhanahu wataala, to ki kudire a ranki ki yadda cewa wannan falala ce daga Ubangiji, ba wai iyawarki bace ko dabararki. Da haka siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah subhanahu wataala ya ci gaba cewa ba waɗanda aka yi fushi a gare su ba, ba kuma batattu ba. Ma'ana kina fatan Allah ya datar da ke hanya wadda take miƙaƙƙiya, hanya wadda ba irin hanyar da waɗanda Allah ya yi fushi da su ko kuma waɗanda suka kasance batattu suka bi ba. Akwai hadisi wanda Imam Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi, wanda Adi bin Hatim ya rawaito, yake cewa manzo Allah sai ya kasance ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan aya, suwaye al-maghdubi alaihim, suwaye ad-dallin? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi al-maghdubi alaihim sune wa? Yahudawa. Ad-dallin kuma sune Nasara, ma'ana Kiristoci. Duk da yake idan muka kalli ma'anar ta cewa waɗanda Allah ya yi fushi da su kuma waɗanda suka kasance ɓatattu, za mu ga dukkanin Yahuda da Nasara sun haɗu akan waɗannan sifofi guda biyu. Dukkansu Allah ya yi fushi da su, dukkansu Allah ya sun ɓata, sun kasance ɓatattu, don haka Allah ya yi fushi da su bisa sakamakon aikin da suka aikata. To amma sai malamai suka ce idan mai tsayawa ya tsaya ya yi tsayi ya kalla, zai gane cewa wannan sifa a matsayin Yahudawa da Allah ya ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara akan cewa su ne al-maghdubi alaihim, wanda Allah ya fushi da su, wannan sifa ta fushin Allah ta fi fitowa fili karara a kansu sama da Kiristoci. Allah ya ce man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut ulaika sharrun makana wa adallu an sawa'is sabil. Karara Allah ya ce man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi, Allah ya wasafta su da cewa ya tsine musu kuma ya yi fushi a kansu. Da haka tsinuwar Allah da fushin Allah ya fito ne a matsayin ƙarar Allah ya yi musu, ba don cewa Nasara Allah bai yi fushi da su ba, a'a, sai don cewa waɗannan ɗin Allah ya ambata fushinsa ƙarara a kansu, kamar yadda yake akan Nasara da Allah subhanahu wataala ya tashi wasafta su sai ya ce qad dallu min qablu wa adallu an sawa'is sabil. Dama can sun ɓata, kuma da suka tashi kuma suka ƙara ɓacewa akan hanya wadda take ingantacciya. Da haka Allah ya wasafta su da cewa ɓatattu ne. Da haka a haka ma'anar ta ƙara fitowa fili, wannan ayoyi sun ƙara ƙarfafa waccan fassara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mawa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan a dunkule shine abin da wannan sura ta kunsa, ma'ana suratul Fatiha. Mas'ala ta farko a gurguje da ya kamata a ce mun sani akan matsayin wannan sura shine mun karanta a zama wanda ya gabata cewa suratul Fatiha wajiba ce a cikin wajiban sallah, har muka kawo hadisai da suke nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dole ne duk wani mai sallah ya karanta Fatiha, ta yanda inda za a samu mai sallar da zai yi sallah bai karanta Fatiha ba, to wannan sallah tashi bata cika ba, wannan sallah tashi naqisa ce. To menene matsayin karatun sallah da mutum zai karanta suratul Fatiha? Malamai suka ce da wanda yake yin sallah shi shi kadai, ma'ana baya bin liman, ke kadai a gida kike sallah a ɗakin ki, to wajibi ne ki karanta Fatiha. Ga wanda yake bin liman a sallah wadda take sirriya, ma'ana sallar da ba a bayyana karatunta a fili, sallar azahar da sallar la'asar, ma iya cewa watakila har da sallar nafila, to za ki iya karanta, dole ne ki karanta suratul Fatiha domin ba kya jin karatun liman a wannan lokacin. Amma ga sallolin da ake yin karatunsu a bayyane, Kamar sallar asuba, sallar magariba, sallar isha'i da wasu nau'i na sallolin nafila kamar salatu tarawih da ake yi yanzu a masallatai a cikin irin wannan wata mai albarka, to za ki shiru ne ki saurari liman, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake da liman to zai bi abin da liman yake yi ne. Sannan kuma karatunki a sallah shine karatun liman. Idan liman ya yi karatu, to ya ɗauke miki karatu ne. Da haka ba za ki zo liman yana karatu a sala jahariya ke ma kina yi ba. Abin da ake so, ki tsayi, ki tsaya ki saurare shi, ki bi wannan karatun a zuciya kina mai halarto ma'anar, wanda shine asalin maksudin karanta Alkur'ani mai girma. Sannan abin da ya shafi idan an kammala Suratul Fatiha, lafazin amin da ake faɗa shi ma yana da asali daga nassoshi wanda suke daga ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi umarni kuma ya aikata a matsayin shi na liman, idan ya kammala Suratul Fatiha to zai ce amin. Sannan mamu su ma mabiya da suke bin wannan jam'i za su ce amin a sallah wadda take ana karatunta a bayyane, wanda har akwai hadisin da ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ce amin idan liman ya ce amin, saboda a iya dacewa wani a cikin ku amin in shin ta dace da amin, faɗin amin na mala'iku. Da haka mu sani faɗin amin idan an karanta Suratul Fatiha a cikin sallah abu ne wanda yake a asali, matuƙar wannan sallah ta kasance sallah ce wadda ake karatunta a bayyane. Wannan dangane da abin da ya shafi ma'ana ko saƙo da Suratul Fatiha ta zo da shi kenan a dunkule. A gurguje a ƙarshe zan gaya mana abubuwan da za mu iya fita da su na fa'ida a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Fatiha. Fa'ida ta farko, alhamdulillahi rabbil alamin. Mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana so a gode masa, domin shi da kansa ya gode ma wa kansa. Godiya wadda take ta kaɗaita a gare shi ne shi shi kaɗai, babu wani abin halitta da za a yi mawa irin wannan godiya. Mu sani cewa yabo da jinjinawa yana kasancewa ne gwargwadon abin da mutum ya dace a kansa, gwargwadon abin da mutum ya yi. Za ka yaba wa Allah saboda ya maka ni'ima, ya ɗaukaka a gare ka sama da kowa. To amma za ki iya yin yabo da godiya ga ɗaya daga cikin bayan Allah bisa abin da suka aikata na alkhairi. Sai dai kar ki wuce gona da iri, ki ɗauki ki ta kambamawa, ki ta yabo bisa abin da ke kin san cewa ba su kai ki musu wannan yabo ba. Sannan in za ki yi yabo, to ki yabo da kalmomi waɗanda suke sun dace, ba tare da suna nuna cewa akwai zaƙewa ko wuce gona da iri ba. Wataƙila ma har ki ɗauko kalmomin da ɗan adam gama gari bai ci a ce an mishi amfani da su gurin yaban shi ba. In za ki yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ki yabe shi da abin da yake da hakki na a yabe shi da shi. Kar ki wuce gona da iri, ki ɗauko yaban da Allah ne kaɗai ya kaɗaita da shi ki ɗora manzon Allah, a yi magana ki ce ba a son annabi. Saboda me? Yaban da zaki ma wa Allah daban wanda ya dace da cikarsa da isarsa, yaban da zaki wa manzansa sallallahu alaihi wasallama daban wanda ya dace da ɗaukakan matsayinsa da ɗaukakan sha'aninsa. Kowa ki ajiye shi a gurbinsa. Wannan ayoyi ko a cikin wannan sura ta nuna mana muhimmancin addu'a da yadda ya kamata a ce mutum duk inda yake, duk a halin da yake, to ya kasance mai godiya, mai addu'a ga Allah subhanahu wataala da neman agajinsa akan dukkanin al'amuransa. Akwai hadisin da yake cewa addu'a huwal ibada. Ita addu'a ba komai bace ba face mai ibada ce mai girman gaskiya. Sa'ilin da kike yin ibada, to kike yin addu'a, to kamar kina yin ibada ne ga Allah subhanahu wataala. Al-i'tirafu bin ni'ma, ki yadda cewa Allah ya miki ni'ima, ya azurta ki, ya halicce ki, ya baki da kaza da kaza da kaza. Ki riƙa jin hakan a zuciyarki kuma ki ambata a zahiri, domin wannan yana daga cikin alamomi da yake nuna cewa kin yadda Allah ya miki, kin yadda cewa ba wai dan kin fi wani ba ne ba, ba kuma faɗi irin wanda yake kunshe da alfahari ko fariya ko nuna kai ba. A aini ina da kaza, aini na mallaki kaza, ba irin wannan ba. Duk sa'ilin da kika shiga yanayin da zaki ambata ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya miki, to ki ambata ta bisa nunawa zahiri a cikin lafazin ki cewa kin yadda Allah ne ya miki, falala ce daga gare shi. Sannan ki yi ƙoƙari ko ki riƙa addu'a Na cewa Allah ya azurta ki da abokan zama da abokan mu'amala waɗanda suke nagari, wanda wannan yana daga cikin abin da muka fa'idanta da shi a cikin wannan sura. Neman abokin zama nagari yana da tasiri mai girman gaske, neman abin kwaikwayo nagari yana da tasiri mai girman gaske a rayuwarka, domin duk wanda kake so ka riƙa kwaikwaya, duk wanda kake so ka riƙa kwafin abin da yake aikatawa, to lallai zai zamanto yau da gobe kin kwashi wannan ɗabi'u nasa. Shi sa sai aka yi miki wasici da cewa ki samu abin kwaikwayo wanda yake kyakkyawa, wanda wannan ne zai haifar miki da rayuwa wadda take ingantacciya, ya azurta ki da kyakkyawan makoma a ranar gobe kiyama. Da wannan ne muke kawo ƙarshen fassara ko tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Fatiha. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka a cikin abin da muka faɗa. Abin da muka yi daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda kuma muka yi kuskure, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana, ya nusan mana da kuskurenmu. Kamar yadda na faɗa tun ran nan a abin da ya shafi gabatarwa, muka ce ba za mu biyo tsari la'alla wanda aka saba da shi na yanayin tafsiri na yau da gobe ba. Yanzu mun kammala Suratul Fatiha, la'alla wasu wanda ba su ji wannan bayanin ba za su ɗauka in an tashi zama na gaba za mu ce me? Suratul Baqara. To mun dubi cewa mu kalli wasu al'amura waɗanda suke da alaƙa da rayuwar mata kai tsaye, ko ta ɓangaren hukunce-hukunce, ko ta ɓangaren mu'amala, ko ta ɓangaren zamantakewa, ko da ba su keɓance su su kaɗai ba, to ya kasance dai mata suna da wani rabo mai yawa a cikin waɗannan surori ko cikin waɗannan saƙonni da Alƙur'ani ya zo da su. To da irin haka ne za mu riƙa ɗauko surori, sura bayan sura, muna zama muna dubawa, muna ganin me abin da Allah subhanahu wataala ya aiko mana da shi na saƙo a cikinsu. Da haka insha Allahu zama na gaba wanda zai kasance ranar Litinin, in Allah ya yarda, za mu shiga cikin Suratul Hujurat, wanda za mu duba a cikin ta, duba da muhimmancin da take da shi na ɓangaren koyarwa ta shari'ar Musulunci akan abin da ya shafi ladabi ga Allah subhanahu wataala, ladabi ga manzansa, ladabi a cikin mu'amala tsakanin bayin Allah muminai a tsakankaninsu. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, muna roƙonka da dukkan sunayenka kyawawa da siffofinka masu kamala. Wannan ibada da muke ciki ta azumin watan Ramadan, Ubangiji Allah ka karɓa mana ita, Allah ka datar da mu ga aikata daidai. Ubangiji Allah ka sanya mu cikin bayinka wanda za ka ‘yanta wuyansu a cikin wannan wata mai albarka. Ubangiji Allah ka ji kan iyayenmu, ka gafarta musu, waɗanda suke raye kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala ka tsawaita rayuwarsu, ka azurta su da imani da cikakkiyar lafiya. Wannan zama da muke yi, Ubangiji Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mana albarka a ciki, Allah ka sa ya kasance cikin ayyukan da za mu farin ciki da ganin shi a mizanin mu ranar gobe kiyama. Abin da muke tunatar da junanmu na alkhairi, Ubangiji Allah subhanahu wataala ka ba mu ikon amfana da shi. Bayan Allah musulmi suna cike da damuwoyi da bukatu a gurinka ya Allah. Mun yadda cewa Allah kai kaɗai ne mai yi, kai kaɗai ne mai bayarwa, kai kaɗai ne mai hanawa. Muna tawassuli da wannan zama da muka yi, Ubangiji Allah, da waɗanda suke gurin nan, da waɗanda suka ba mu saƙo mu isar na neman addu'a a gare ka. Ubangiji Allah subhanahu wataala ka biya wa bayinka bukatunsu na alkhairi. Dukkanin abin da ba zai kasance alkhairi a gare mu ba, ya Allah ka musanya mana shi da alkhairi, ka ba mu nutsuwa da aminta da shi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun haɗu a wannan safiya mai albarka ta 13 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda shine daidai da 14 ga watan April shekara ta 2022 miladiya. Jiya mun kwana akan bayani da kuma tattaunawa akan abin da ya shafi ma'anar isti'aza da basmala.
Yau insha Allahu ta'ala muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya mana muwafaka, ya sa mana albarka, ya ba mu damar tattaunawa akan abin da ya shafi ma'anar suratul Fatiha da kuma abin da ta kunsa na saƙo. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan mun tattauna akan shi a darasin da ya gabata. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin talikai. Ai dukkanin abin da ake nufi da godiya da yabo wanda wani bawa ko wani abin halitta zai yi, to an tattara shi ga baki ɗaya ya zamanto mafificin wannan yabo da mafificiyar wannan godiya da za a yi ga kowane irin abin halitta ne bai kai irin yabo da godiya da za a yi mawa Allah subhanahu wa ta'ala ba, bisa cancantarsa da dacewarsa da hakkin da yake da shi akan bayinsa na su gode masa kuma su yaba masa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Dukkanin wani abu da ka sani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, to lallai ne yana tasbihi kuma yana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ko ya kaddara mishi ɗabi'arsa ta kasance. Bai zama lallai da ni da ke mu gane yadda dabba take yi wa Allah godiya ba. Bai zama lallai mu gane yadda bishiyu da tsirrai suke yi mawa Allah godiya ba, saboda wannan ya kaɗaita ne a cikin iliminsa da saninsa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma imani da haka ɗin wajibi ne a gare mu, kuma mu sani cewa matuƙar cewa halittun Allah waɗanda ba su kai ɗan adam daraja da kima da ɗaukaka da irin yadda Allah ya ba ma wa ɗan adam ba, in har za su gode ma wa Allah subhanahu wa ta'ala, to lallai ya fi zamantowa bisa cancanta da wajabci ɗan adam ya zamanto shine ya siffanta da siffar godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah ya karrama shi kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: wa laqad karramna bani Adam. Ya karrama shi, ya azurta shi da hankali da tunani da zai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ya san alkhairin da aka yi masa, ya san sharrin da aka yi masa. Da haka idan har Allah ya ba ma wa bawa wannan tunani a matsayinsa na ɗan adam, to shine ya fi cancanta da ya gode ma wa Allah subhanahu wata'ala a bisa irin tarin ni'imomi da yi masa. Allah subhanahu wata'ala yana cancanta a yaba masa ne saboda abubuwa manya guda biyu: sunayensa masu kamala da siffofinsa da suke cikakku wanda babu naƙasu ko tasgaro ko koma baya a cikinsu. Kuma sannan Allah subhanahu wata'ala gare shi ne kaɗai ake godiya wadda take amsa sunan alhamdu. In an ce alhamdu, to ana nufin gwamawa tsakanin yabo da dukkanin wani lafazi na kambamawa da yadda da cewa wannan wanda ake yi wannan lafazin an yadda ya fi, an yadda ya bayar, an yadda yana da ɗaukaka, an yadda yana da buwaya. Don haka in an ce alhamdulillah, to kamar wata ibada ce da ba wanda ake yi mawa wannan ibadar sai Allah subhanahu wataala. Ba wanda ake yi mawa amfani da wannan lafazin gurin nuna godiya da girmamawa sai Allah subhanahu wataala. Allah yana faɗi ko yana gaya mana irin yanda bayinsa muminai suke yawaita gode mishi, suke yawaita yabo a gare shi a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Walahul hamdu fil ula wal akhirah. Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa shine abin godiya, shine abin yabo a farko da kuma ƙarshen al'amari. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya kuma cewa alhamdulillahi alladhi hadana li hadha وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Waɗannan ayoyi da ire-irensu masu yawa a cikin Alƙur'ani mai girma suna nuna yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake umarni da a gode masa, a wasu lokutan kuma yake hakaito aikin bayinsa muminai da suka kasance suna yabansa. Yabo ba irin wanda zan yi miki ba, yabo ba irin wanda zaki min ba, godiya ba irin wanda zan yi miki ba, godiya ba irin wadda ke zaki yi min ba. Yabo da godiya wanda ya dace ga zatinsa da sifarsa da ɗaukakar sha'aninsa. Da haka dai yana da kyau mu sani cewa abin da ya shafi yabo ga Allah Subhanahu wata'ala da godiya a gare sa, yabo ne wanda yake shi kaɗai ya cancanta da a yi masa a irin lafazin da shi kaɗai za a yi mawa amfani da shi, a irin yanayin da ba wani wanda yake da haƙƙi a yi mishi wannan yabon sai Allah Subhanahu wata'ala. Malamai sun tattauna a yaren Larabci menene bambancin da yake tsakanin alhamdu da ashukru. Mu yanzu a Hausa idan muka tashi, galibi yadda muka taso muka ji ana fassarawa, za a ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Inna alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Alhamdulillahi, Allah mun gode maka, ko Allah na gode maka. Haka muka saba ji ana fassara alhamdu. Amma a haƙiƙanin gaskiya a yaren Larabci in aka ce alhamdu da ashukuru suna da wani nau'i na bambanci, ta yadda alhamdu ta ɗauki ashukuru ta shigar da ita cikinta ta fuskar ma'ana. Bawa idan zai yi godiya ga Allah Subhanahu wata'ala, to zai gode mishi ne yana yaba mishi, yana kambama mishi, kuma yana nuna ya yadda da ni'ima da ya yi mishi. Da haka shi sa malamai suka ce alhamdu, ma'ana in an zo an ce alhamdulillah, to ana yin ta ne saboda kamala ta Allah Subhanahu wata'ala ta fuskar sifofinsa da kuma kyautatuwar sunayensa da ayyukansa. In ko aka zo aka ce ashukur, to ana magana ne akan nau'in godiyar da bawa zai yi wa Allah Subhanahu wata'ala saboda wata ni'ima da Allah ya azurta shi da ita. Shi sa sai mu ga yanzu a nan gurin alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala, Ubangiji ko mamallakin talikai. A nan gurin za mu iya cewa eh, ta haɗa da Allah ya yi wa bawa ni'ima ta yadda ya samar da shi daga babu, don haka yana mai godiya, yana girmama shi, yana ɗaukaka sha'aninsa a nan. To amma idan muka zo a shukru, Allah ya ce wala in shakartum la'azidannakum, idan kuka gode min zan ƙara muku. To godiya a nan gurin shin ta bayu tana zamantowa daidai ne da godiyar da take cikin alhamdu? Ba iri ɗaya bace ba, domin waccan godiyar ta alhamdu ta ƙunshi abin da dama an riga da an yi maka shi tun kafin ka san kai wane ne kai, kafin ka san kanka an yi maka tarin ni'imomi. Kana godiya saboda Allah ya samar da kai daga babu, ya azurta ka yayin da baka da komai, ya yi maka ni'ima yayin da baka mallaki komai ba, ya kare ka daga mugun abu yayin da baka isa ka kare ma wa kanka ba. Amma nan gurin ashukuru ana magana ne akan wata ni'ima da Allah Subhanahu wataala ya azurta ka da ita. Shi yasa ya ce in ka gode min sai in ƙara maka. Da haka bambanci kenan da yake a tsakanin ashukuru da alhamdu. Yanzu zan iya cewa hamidtullah, na gode wa Allah Subhanahu wataala, sannan zan zo ne in ce ashkurullah. Hamdala ta shanye wannan shukran ɗin da nake so in miƙa ta ga Allah Subhanahu wataala. Da haka godiya ga Allah tana zamantowa ne a sifa wadda take mafi kamala idan bawa ya yi amfani da lafazin alhamdulillah. Abu na biyu da yake ƙara bambance tsakanin alhamdu wa shukur ta wata fuska, kamar yadda malamai suka ambata, shine alhamdu yakunu bil lisani faqat. Yayin da mutum ya tashi yin alhamdulillah da harshensa yake yi, kuma zuciyarsa tana ƙudire cewa lallai da gaske godiyar yake yi ga Allah Subhanahu wataala. Amma in aka zo magana a shukur, to.
To ana magana ne akan abin da mutum zai ƙudire a zuci, da abin da mutum zai furta a baki, da kuma ayyukan da mutum zai yi da wannan ni'ima da Allah Subhanahu wataala ya masa. Dukka wannan suna cikin ashukur da bawa zai yi wa Allah Subhanahu wataala akan wata ni'ima da ya azurta shi da ita. Shi sa da Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum, malamai suka ce daga cikin hanyoyin da bawa zai kasance ya gode wa Allah Subhanahu wataala akan ni'imar da ya azurta shi da ita, ya gode mishi da harshe, sannan ya yi amfani da wannan ni'ima da Allah ya bashi ta hanyar da Allah yake so. In Allah ya azurta ki da gani, to ki yi amfani da wannan ganin naki gurin abin da yake na halal. In Allah ya azurta ki da ji, to ki amfani da wannan jin naki ta hanyar jin abin da yake halal ne a shari'ance. Kar ki kasance mai jin kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe da gulma da kaza da kaza da kaza cikin ayyukan da Allah baya so. In Allah ya azurta ki da lafiya ta gangar jiki, to kar ki amfani da wannan lafiya taki gurin saɓa masa. Ki yi amfani da ita gurin kyautata masa, gurin bautata masa, gurin neman ƙarin kusanci da shi. Wannan yana daga cikin cikar ma'ana ta abin da ya shafi godiya ga Allah Subhanahu wataala. Amma yau in Allah zai azurta ki da wani abu na ni'ima, ki kwana kina cewa alhamdulillah, ki yi ni kina cewa alhamdulillah, alhalin baki amfani da wannan ni'imar da Allah ya baki ba ta hanyar da Allah Subhanahu wataala ya yadda da ki yi a kanta, to kin rusa wannan godiyar taki. Dole ne ki haɗa tsakanin faɗa a baki da kuma aikatawa a cikin zuciya. Mu sani cewa dukkanin abin da Allah Subhanahu wataala ya azurta mu da shi na ni'imomi, to lallai zai tambaye mu akan wannan ni'ima, yaya muka gudanar da ita kuma yaya muka biyar da ita. Shin mun biyar da ita ta hanyar da Allah da manzansa suke so suka yi umarni, ko kuma mun biyar da ita bisa soye-soyen zuciyarmu? Allah ya kiyashe mu. Da irin kwatankwacin waɗannan bayanai da waɗanda ma suka fi su faɗi, malamai suke gina cewa lallai akwai bambanci tsakanin alhamdu da ashukuru. Sannan kuma malamai suna faɗin cewa alhamdu a'ammu min ashukur, ma'ana alhamdulillah faɗinta ya fi faɗi da faɗin ashukuru lillah ko ashkurullah. Saboda kamar yadda na faɗa ɗazu, ita alhamdu ta haɗiye ashukur, ta shigar da ita cikinta, amma ashukur ba ta haɗiye alhamdu ba, kowanne yana a mazauninsa. Sannan kuma a wani fannin kuma sai suka ce ashukur a'ammu min alhamd, a wani ɓangaren kuma ashukur ya fi faɗi sama da alhamd. Ta wani ɓangare ne? Suka ce ta ɓangaren da ake nunawa ko ake aikata ɗaya daga cikin waɗannan ibadu guda biyu. Ma'ana alhamdulillah zan faɗe ta ne da baki, amma godiya ga Allah fa ta haɗa da abin da zan ƙudurta a zuciya, ta haɗa da abin da zan faɗa da bakina, kuma ta haɗa da aikin da zan yi a zahiri. To in muka kalli wannan ɓangaren sai mu ce ashukuru ta fi faɗi ta fuskar ayyukan da za a aikata gurin tabbatar da irin wannan nau'in godiya. In kuma muka kalli ɓangaren menene dalilin da yasa ake yin godiyar ita karan kanta, to sai mu ga alhamdu ta fi faɗi akan ashukur. Ina fata mun gane. Duk da yake akwai malaman da suke ganin cewa ita karan kanta alhamdulillah kalma ce da mai godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi amfani da ita gurin isar da godiyarsa. Ma'ana suna ganin ai da alhamdulillah da ashukur, kamar ashukur shine aikin, alhamdulillah kuma ita ce kalmar da za a bi gurin isar da wannan godiya. Suka ba da misali cewa ku duba duka ayoyi ko galibin ayoyi da suke cikin Alkur'ani mai girma wanda suke magana akan alhamdulillah, sawa'un labari Allah Subhanahu wataala ya bayar na wasu daga cikin bayinsa muminai wanda suka kasance masu gode masa, ko kuma umarni yake yi da a gode masa, za mu ga abin da zai biyo bayan wannan alhamdulillah ɗin to wata ni'ima ce da Allah ya yi. Kamar irin daga cikin ayoyin da muka karanta ɗazu, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wataala wanda ya saukar da littafi ga bawansa. To menene dalilin godiyar a nan gurin? Suka ce saukar da littafi. Saukar da littafi shine ni'imar.
Godiya aka zo a yi, to lafazin da za a yi godiyar da shi shine alhamdulillah. Wannan ita ce fahimtar wasu malaman. Sannan sa kuma cewa alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Anan menene dalilin godiyar? Allah ya fifita wani sashin bayinsa muminai akan wani sashin, don haka suna godiya a gare shi ta hanyar amfani ko furta lafazin alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tseratar da mu daga me mutane ko wasu al'umma waɗanda suke azzalimai. To sai suka ce duk in ka kalli ire-iren waɗannan ayoyin zaka ga godiya ce, amma ta hanyar amfani da lafazin alhamdulillah. Da haka su ba su ɗauka cewa alhamdulillah da shukur suna da rabewa da juna ba. Sun ɗauka cewa a shukur shine mai aikin, alhamdulillah shine lafazin da za a yi amfani da shi gurin isar da wannan godiyar. Ala ayi halin, mun yadda cewa Allah subhanahu wata'ala shine ya samar da mu daga babu, kuma ya azurta mu da tarin ni'imomin da ba za mu iya lissafe su ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku zauna ku ce za ku ƙididdige ni'imomin Allah akan ku, ba ku isa ku iya ƙididdige su ba. Don haka yana da hakki kuma ya wajaba a kanmu na mu miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda take cike da yabo da kambamawa da ɗaukakar sha'ani, wanda ba wani bawa ko wani abin halitta da za a yi mawa irin wannan nau'in godiya. Ta kaɗaita ne a gare shi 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 kaɗai, saboda kamalarsa ta siffofi da kuma kyawawan sunayensa da kuma kyawawan ayyukansa a kan bayinsa. To idan muka kalli wannan sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah ya iya lafazin shi shi kadai ba tare da ƙara cewa zuwa ga ƙarshen ayar ba, ma'ana kalmar kadai alhamdulillah, godiya da yabo da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Faɗin wannan lafazin shi shi kadai ba tare da ƙarashe shi zuwa ƙarshen ayar ba yana da nassoshi wanda suka inganta daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuna cewa annabi ya yi umarni ko ya kwaɗaitar da a faɗi wannan jumla a wurare daban-daban. Mai atishawa, yayin da ya atishawa, annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da a ce me? Alhamdulillah. Yayin da mutum ya kwanta ya yi mafarki, wani mafarki wanda ya mishi daɗi a cikin zuciya na kyakkyawan abin da ya gani, idan ya farka, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar ko ya yi umarni da a yi me? A furta alhamdulillah. Yayin da mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a faɗi alhamdulillah. Sutura idan ka zo za ka saka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillahi alladhi kasani hadha athawb wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Godiya ce ga Allah subhanahu wataala. Dukkanin wata ni'ima da Allah subhanahu wataala ya azurta mu a ita, to ya kamata mu gode mata. Wannan misalai ne kaɗan na daga cikin irin mawatin, ma'ana wuraren da ya kamata ko yake da dalili mai ƙarfi a cikin shari'a musulunci na yanda ya kamata a riƙa ambata kalmar alhamdulillah a matsayin zikiri da zai ƙara wa bawa kusanci ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma ya fassara ma'anar godiyar da yake yi ga Ubangiji maɗaukakin akan wannan ni'ima da ya yi masa ko wannan falala da ya azurta shi da ita. Ya isa faɗin alhamdulillahi falala kaɗai, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi wanda Imam Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan hadisin, na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin zikiri, mafificin ambatan Allah shine faɗin la.